Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Mahmud Lalo da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na rana a yau Laraba 28 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Mahmud da kanin labarai.
To Hafiz, yayin da masu shiga tsakani a ƙoƙarin cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a yaƙin da ake a Gaza gabanin fara azumin watan Ramadana a watan Maris ke ƙara ƙaimi, wasu masu kada ƙuri'a a zaɓen fidda gwani a jihar Michigan sun nuna wa shugaba Joe Biden fushinsu. Isra'ila ta ce ta kai wasu hare-haren sama da suka auna makaman ƙungiyar Hezbollah a kudancin Lebanon, sannan ta kakkaɓe wasu hare-haren rokoki da aka harbo mata daga Lebanon din. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky yana ziyara a ƙasar Albania a yau Laraba, inda yake ganawa da shugabannin ƙasar yayin da yake neman ƙarin goyon baya kan mamayar da Rasha ta yi musu.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masana tattalin arziki a Ghana na ci gaba da yin tsokaci kan jawabin da shugaban ƙasar ya yi kan halin da ƙasar ke ciki.
Shekara 2021 zuwa shekara 2023, yau yawan ƙarin farashin kaya sai da ta haura sama da kaso 50 cikin 100, amma yau da muke maganan ga ta sauko ta kai kusan kaso 23 cikin 100. To wannan duka ci gaba ne.
Bayan nan za mu kawo muku sabon shirin zamantakewa da Zainab Babaji za ta gabatar, inda shirin na wannan makon ya tattauna ne kan tsadar rayuwa da al'ummar Najeriya ke fuskanta. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, assalamu alaikum. Yayin da masu shiga tsakani a ƙoƙarin cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a yaƙin da ake a Gaza gabanin fara azumin watan Ramadana a watan Maris ke ƙara ƙaimi, wasu masu kada ƙuri'a a zaɓen fidda gwani a jihar Michigan sun nuna wa shugaba Joe Biden fushinsu kan yadda yake goyon bayan Isra'ila a yaƙin da ya halaka kusan Falasɗinawa 30,000. Sakamakon zaɓen fidda gwanin da aka yi ya nuna kashi 13 cikin 100 na 'yan jam'iyyar Democrat a jihar ta Michigan mai mahimmanci a zaɓen Amurka, wacce har ila yau take ɗauke da ɗimbin Larabawa Amurkawa, sun kada ƙuri'ar yin gargaɗi ne ga Biden ƙarƙashin wata fafutuka da suka yi wa lakabi da "Listen to Michigan", don tursasawa Biden ya amince da matsayar dakatar da buɗe wuta a yaƙin na Gaza. Ahmed Othman na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi zaɓen na Michigan.
I voted uncommitted to let Joe Biden know that we do not support genocide.
Ya ce na ƙi zaɓar kowa ne saboda shugaba Biden ya san cewa ba ma goyon bayan kisan ƙare dangi. A ranar Litinin Biden ya ce nan da ranar 4 ga watan Maris yana fatan za a cimma matsayar da kuma sakin Falastinawa daga gidajen yarin Isra'ila, wanda hakan zai ba da dama Hamas ta saki 'yan Isra'ila da ta garkuwa da su. Halin da ake ciki, Isra'ila ta ce ta kai wasu hare-haren sama da suka auna makaman ƙungiyar Hezbollah a kudancin Lebanon, sannan ta kakkaɓe wasu hare-haren rokoki da aka harbo mata daga Lebanon ɗin. Dakarun Isra'ila sun kuma ba da rahoton cewa sun kai sabbin hare-hare a yankin Khan Yunis da ke kudancin Gaza da kuma kutsa kai ta ƙasa a yankin da arewacin Gaza. Ma'aikatar lafiya a Gaza a yau Laraba ta ce aƙalla mutum 76 ne hare-haren na Isra'ila suka halaka. Ta ƙara da cewa ya zuwa yanzu jimillar Falastinawan da aka kashe ta kai 29,954, sai kuma mutum 70,325 da suka ji rauni tun bayan barkewar yaƙin a watan Oktoba. Isra'ila da Hamas da masu shiga tsakani daga Qatar sun nuna shakku kan kalaman Biden na cewa an kusa kulla wata yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta. Sai dai fadar White House ta ce tana yunkurin ganin an cimma wannan matsaya. John Kirby kakaki ne a fadar ta White House.
What we're hoping to do is to get an extended pause in the fighting. I've just called it a temporary ceasefire myself.
Ya ce abin da muke fatan yi shine mu ga an tsawaita matsayar dakatar da buɗe wuta wacce za ta kai makonni akalla 6. Dakarun Amurka tare da haɗin gwiwar ƙawayen ƙasar sun ce sun kakkaɓo jirage mara matuƙa guda biyar da mayaƙan Houthi suka harba a tekun Maliya a daren Talata. Sashen ba da umarni na rundunar sojin Amurka ya ce an harbo jirage mara matukan ne daga yankunan Yemen da mayaƙan na Houthi da ke samun goyon bayan Iran suke da iko da su. Yana mai cewa hararen babbar barazana ce ga jiragen ruwan 'yan kasuwa da ma jiragen Amurka da ƙawayenta da ke sintiri a ruwan. Waɗannan hare-hare su ne na baya-bayan nan cikin watanni da mayaƙan na Houthi suke kaiwa a matsayin martani kan jiragen ruwan. Ƙungiyar ta Houthi ta ce tana kai hare-haren nata ne don nuna goyon baya ga Falasɗinawa kan yaƙin da ake yi a Gaza. Waɗannan hare-hare sun sa kamfanonin jiragen ruwan da ke jigilar kayayyaki suna kaucewa wannan yanki na tekun Maliya, Wanda hakan ya tilasta musu yin zagaye mai nisa ta gefen nahiyar Afirka. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To madalla, kafin ku ji ƙarshen labaran, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. A cikin jawabin da yawa Majalisar Dokokin Ghana kan halin da ƙasar ke ciki, shugaba Nana Akufo Addo ya bayyana cewa ƙasar ta fuskanci koma baya, amma yanzu tana shawo kan ƙalubalen. Ha kuma shugaban ya amince da ɗaukar alhakin matsalolin tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta a matsayinsa na shugaba mai cikakken iko. Sai dai wasu 'yan ƙasar na ganin akwai sauran rina a kaba. Daga Accra, ga rahoton da wakilin Idris Abdullah Bako ya aiko mana.
Mr. Speaker, we stumble, but we are rising again. We were bruised, but we are healing. We have recovered our footing. We have dusted ourselves off, and now we face tomorrow with confidence.
Mai girma shugaban majalisa, mun yi tuntuɓe amma muna tashi, an yi mana rauni amma muna warkewa. Mun tashi da ƙafarmu, mun kakkaɓe ƙurar da kanmu, kuma yanzu muna fuskantar gobe da ƙarfin gwiwa. Shugaba Akufo Addo kenan yayin da yake jawabi ga majalisar dokoki kan yanayin da ƙasa ke ciki, kamar yadda sashe na 67 na kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1992 ya nuna. Ya bayyana ƙalubalen da aka fuskanta a baya, yadda ƙasar ke turbar murmurewa da kuma burin ci gaba mai ɗorewa a ɓangarorin tattalin arziki, ilimi, noma, tsaro, lafiya, wasanni da shirin da gwamnati ke yi kan babban zaɓen ƙasa mai zuwa. Haka kuma shugaban ya ɗauki alhakin ƙalubalen da ƙasar ta shiga. Sai dai shugaban marasa rinjaya majalisar dokoki Dr. Cassiel Ato Forson ya bayyana rashin amincewa da shugaba Akufo Addo kan halin da ƙasar ke ciki. Ya ce 'yan Ghana ba su jin daɗin mulkinsa.
Mr. Speaker, the state of our nation is hopeless.
Ya ce yanayin da ƙasar mu take ciki babu alamun alheri, ba mamaki talakawan Ghana da ƙwararru suke tsallakewa ƙasashen waje don neman arziki. Ya ce biyu daga cikin 'yan Ghana uku ba su da aikin yi, lamarin da shugaban ƙasa ya ƙi taɓowa cikin jawabinsa. Ya ƙara da cewa yanzu ana canjin dala 1 kan Ghana cedi 13, alhali a lokacin shugaba Mahama ana canjin dala 1 kan Ghana cedi 3 da pesewas 80. Masanin tattalin arziki Hamza Tijjani ya yi tsokaci kan ikirarin da shugaban ya yi cewa Ghana na farfaduwa a wannan ɓangaren.
To wannan maganarsa gaskiya ne, saboda daga shekara 2021 zuwa shekara 2023 yau yawan karin farashin kaya sai da ta haura sama da kaso 50 cikin dari, amma yau da muke maganan ga ta sauko ta kai kusan kaso 23 cikin dari. To wannan duka ci gaba ne idan muka yi dogaro da alkalin masu annan da kididdiga. To sai dai wannan yana da wahala cikin rayuwar mutan ƙasar Ghana, mutane ba su gan wannan ci gaba cikin yanayin rayuwarsu na yau da kullum, saboda ana karin kayan amma ba yanda ake karawa na jiya ba. Wannan kuma bai yi alaka da irin kuɗi da suke samu wajajen ayyukansu ba. Maganganun da shugaban kasa ya yi magana ne cikin faifai, amma a duba a kasa yana da wahala a ce za a yi dogaro da wannan bayanansa baki ɗaya.
Wasu 'yan Ghana sun bayyana ra'ayinsu game da jawabin shugaban ƙasar.
Ni ne Abdullahi Idrisu. Mu ji sarkin garin ya faffada abubuwan da yawa da ya faɗi. Promises da ya faffadi na duka. Still akwai su ba ana ba, akwai su kuma yana nan uphold ba yi ba.
Da alƙawuran da ya
Eh, bai cika ba. Waɗansu dai ana ƙoƙari a yi amma ba yi ba. Kaga politicians dai suka faɗi maganar su muna ji, amma mu kuma sometimes na muna calculate abin da suke faɗuwa. Gama da mu duba in the near future, insha Allah mai mu samu ko good leader da su duba abin da suke faɗi muna su muna aiki da shi.
Sunana Alhaji Jikan Karki, Sabon Zango, Unguwan Karki. Abin da dai ya daɗa min rai ne shine batun da ya yi kan batun faɗace-faɗace na Bawku da ta kuma da suka aka ɗauka saboda a kiyaye wannan faɗace-faɗace. Na biyu kuma inda bai taɓa ba shine yadda da a yi a samu aiki. Waɗanda ba su da aiki a cikin wannan gari namu suna da yawa ƙwarai da gaske, kuma kullum karuwa suke yi.
'Yan majalisar dokoki za su fara muhawara kan jawabin yanayin da ƙasa ke ciki a yau Laraba 28 ga watan Fabrairun 2024. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdullah Bako, har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky yana ziyara a ƙasar Albania a yau Laraba, inda yake ganawa da shugabannin ƙasar yayin da yake neman ƙarin goyon baya kan mamayar da Rasha ta yi musu. Zelensky ya ce zai tattauna da Prime Minister Edi Rama kan haɗin gwiwa ta fuskar tsaro da haɗin kai a siyasance da kuma zaman lafiyar Ukraine.
Ministan harkokin wajen ƙasar ta Albania, Igli Hassani, ya bayyana cikakken goyon bayan su ga Ukraine tare da yin alƙawarin sake gina ƙasar. A ranar Laraba, dakarun Ukraine suka ce Rasha ta ci gaba da kai hare-hare cikin dare da jirage mara matuƙa da yawansu ya kai 10 da kuma makamai masu linzami bila adadin. Aƙalla mutum huɗu ne suka mutu, sannan wasu biyu suka jikkata bayan wata zaizayar ƙasa da ta auku a wani kamfanin haƙar ma'adinai da ake kira NMDC a yankin Dantewada da ke tsakiyar jihar Chhattisgarh a India, a cewar kamfanin. Wani babban jami'in ɗan sanda a jihar ya ce mutanen sun mutu ne bayan da wani dutse ya faɗo daga kan wani tsauni. Rahotanni sun yi nuni da cewa wasu ma'aikatan kwantiragi biyu sun samu raunuka, amma ana kula da su a asibitin kamfanin. Kamfanin haƙar ma'adinan, wanda mallakar gwamnati ne, ya ce yana gudanar da bincike kan yadda al'amarin ya faru ba tare da an ga wata alama ba.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun tashar ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ha kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Shirin zamantakewa ne, kowa ya zo ya saurara, don na san akwai abun mora. Karfan samu daina burinsa, alaƙar mu za ya lalata.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a shirin zamantakewa, shiri da ke tattaro masu ruwa da tsaki don tattaunawa kan batutuwan da za su inganta zamantakewar mu ta hanyoyi daban-daban domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Ni Zainab Babaji ce ke gabatar da shirin zamantakewa.
Gwamnoni muna kira gungu, hukumomi muna kira gungu, hakkinmu yana a kayanku, ku tashi don ku kare mu.
A yau shirin zamantakewa zai tattauna ne kan dalilan da suka haddasa tsadar rayuwa ba ma a Najeriya kaɗai ba, har da wasu ƙasashen duniya.
Akalla a kowane gida a Najeriya, in an cire abinci daga kowane gida, akalla kusan kowane abu da muka mallaka a gidajen an kirkiro su daga kasan waje. To a cikin kuɗi da mafi rinjayi a duk duniya, dola ce ta fi rinjayi.
A ce yadda aka saba ba wa 'yan kasuwa waɗannan daloli duk lokacin da za mu siyo kaya daga waje, a bamu wannan daloli a farashin da ya dace, ba wai farashi na gwamnati irin mai tsada wanda yake muke siya a waje ba. In dai za mu same shi cikin wannan kankanin farashi, to in Allah ya so ya yarda ko za mu kaya zai sauka wallahi.
A cikin 'yan watannin nan 'yan Najeriya sun tsinci kansu a matsanancin yanayi na tattalin arziki. Masana sun bayyana lamarin da yadda mahukunta a Najeriya suka sanya matakai kan abin da suka kira na farfado da tattalin arzikin ƙasar. Dala, wacce kuɗi ne na ƙasar waje, ta kasance da tasiri matuƙa kan harkokin cinikayya a cikin Najeriya, wanda ya shafi duk wata harka kama daga ayyukan gona, kiwon lafiya, sufuri da sauransu. Mr. Philemon Ayuba masanin tattalin arziki ne da ke bibiyan lamuran da suka jibanci shiga da fitar kuɗi. Ya ce a Najeriya mafi yawan kayayyakin da al'umma ke amfani da su a gidajensu daga ƙasashen waje ake samo su, in banda wasu kayan abinci.
Idan a cikin abun da muke amfani da shi a gidajen kusan duka daga kasan waje ne. Wato duk wani aikin da muke yi muna kai ne mu je mu siyo abin da aka sarrafa daga kasan waje. To wannan sayayyan ne ya sa wanda suna neman dola sun fi wanda suna kawo dola Najeriya.
Ko me ya janyo hakan?
Hanya guda ɗaya shine Najeriya tana samun kuɗaɗe a dola. Wato mai da ake sarrafa a Najeriya ana kai shi a ɗanye a kasan waje a sayar da shi a samu dola. To gwamnati kaɗai take da wannan hanya. To wannan kuɗaɗen da ake samu a wajen mai ɗin baya iya biyan buƙata abin da muke siyowa a Najeriya daga kasan waje. So a dalilin hakan ne masu neman dola sun fi masu kawo dola.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma, wato kusan duk 'yan siyasan mu sun shiga yin ajiya a dola. Ba wanda yake ajiya a naira. So ya zamana sai ka samu mutum yana sayan dola ya aje. Ba wani harkan dola yake da shi ba, amma sai ya aje. Saboda haka kome sai hau. To mutum da ya je sayo abu a dola, ai dole in ya zo in zai sa kuɗin shi a naira, dole ya yi lissafin kuɗin dola da ya kashe. Saboda haka farashin abubuwa suna hawa, farashin dola na hawa. Ya kai ma wani lokacin da kamfanoni da suke sarrafa a Najeriya, da yawa daga cikinsu suna rufe kamfanoni. Ɗaya daga cikinsu, wato wannan kamfani GSK mai sarrafa magani. Akwai kuma da wani kamfani mai sarrafa abin taimakawa mata, wato Procter and Gamble. Su ma sun yi niyya za su bar Najeriya domin ba su iya samun cikakken dola wanda za su zo su sarrafa abubuwa a Najeriya, mutane su saya a rabusa har su samu riba. Saboda haka yawancinsu suna rufe factory su, daga wanda su rufe su koma Ghana, sai wanda su rufe su koma kasan waje gaba ɗaya da sauransu.
A shekarun baya masu zuba jari a Najeriya suna shigowa ne da kuɗaɗensu na ƙasar waje su canza zuwa naira don yin kasuwanci a Najeriya. Mr. Philemon Ayuba ya ce yanzu lamarin ya canza.
Wato duk wani bature ko wani mutum kasan wajen da ka gan shi ya shigo Najeriya, ya shigo cin kasuwa ne, ba ya shigo zuba jari ba ne. Don an ya shigo zuba jari ne, ana iya ce to nan da shekara 5, shekara 10, shekara 15 kama a ce ya fito da kuɗinsa. To duk wani mutum kasan wajen da ya kaga ya shigo Najeriya a yanzu da kuɗi, to ya shiga cin kasuwa ne.
Kamar kamfanonin ma'adinai da muke ga suke tururuwa zuwa Najeriya nan, kusan za a ce cin kasuwa suka zo.
To abin da ke faruwa, wanda suke hakan ma'adinin nan ba gwamnati ba ne, masu zaman kansu ne. Suna nan sai a shigo da jirage a ɗibe su a tafi da su. To gwamnati ba ta iya ma tsaron su, balanta ma a ce wai a kama su. So su suke wannan kuɗaɗen na shiga aljihun masu hakanta. Kuma haraji ma ba su biya. So inda damuwan yake kenan, inda a ce Najeriya ne wanda a ce kasanmu tana da tsaro, mutane ba su iya shiga su fita kan da suka ga dama. To kuɗaɗen shiga Najeriya daga ma'adinai ya mafi na mai.
'Yan kasuwa da ke mu'amala da kuɗaɗe na ƙasashen waje da na Najeriya sun sami ƙalubale ne saboda ƙarancin dalar a hannunsu, saboda tsauraran ƙa'idodi da babban bankin ƙasar ta gindaya. Sakataren ƙungiyar 'yan kasuwa na arewacin Najeriya, Alhaji Bashiru Uba Hassan, ya ce hauhawar da dala ke yi su kansu sun rasa dalili.
Gaskiya har yanzu wallahi mun gagara gane abin da ke janyo hauhawar dalar nan. Domin kin ga kamar yadda aka yi hira da shi shugaban 'yan canji yana faɗa, yakan ce a baya akwai wato kaso da gwamnatin tarayya ko kuma ce bankin tarayya CBN kenan yakan ba su wannan daloli, wanda fitowar waɗannan daloli daga cikin Central Bank zuwa hannunsu yakan rage raɗaɗin waɗannan abubuwa. To amma yanzu gaskiya ba a samun haka. Yanzu ya kasance cewar duk wannan abu ya ta'allaka ne kawai a bankin tarayya, wato CBN. Saboda haka kin ga lura da hakan nan ya zama cewa duk abin da za a yi an takura shi guri ɗaya ne cak, baya motsi ko ina. Kasancewar hakan nan ya sa duk abin da za ka yi transaction ɗinka ko kuma wani harka da za ka yi na kasuwanci, dole sai dai ka yi shi tare da banki. Mu 'yan kasuwa babu wani tallafi ko kaɗan da muke samu na wannan dala da yake ke shigowa hannunmu. Kin ga dole ya zamanto cewa sai inda gwamnati ta ajiye wannan al'amari.
To abin da ke mutane yake ɗaure musu kai yanzu shine yanda abubuwa ke hauhawa wanda kowa ya riga ya sani, amma da safe za ka ji an ce abu kaza naira kaza ne, da bayan minti 20 ko awa 2 za ka ji an ce abin ya canza, kuma ba wani sabon kaya aka kawo ba. Me yasa abin yake kasancewa haka?
To wannan dai magana guda ɗaya ta haka take. Domin duk yanda dai abin yake akwai shine sukan ce mana wai dalar nan ta tashi. Yanzu yanzu nan zaka ji an ce an sai dalar nan naira 1,100 misali zan miki, ko a ce 1,200. Amma ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka ji mutum ya ce maka ya tafi kasuwa ya je ya siyo ta, tunda ba a hannun gwamnati za ka siya ba. Kamar yadda na faɗa miki, a da mu 'yan kasuwa gwamnati tana ba mu irin waɗannan, amma yanzu wallahi babu. Saboda haka muna zuwa mu siye ta hannun 'yan kasuwa ne. Saboda haka kuma shi wanda zai je ya siyo dalar nan zai je misali yanzu ya siyo ta yau 1,500, wallahi kana motsawa kana samun awa ɗaya in ka je kasuwa sai ka ji an ce maka ta zama 1,550 ko 1,600. Shi wannan.
Ƙarin da ya samu dole ya zamanto cewa shi ma ya ƙara maka akan wannan kuɗi da ya sai wannan dala.
To idan muka koma kan kayan masarufi wanda ku kuke safara, ku kuke jujjuya wayannan kayan masarufi, me yasa ake samun hauhawan kayayyakin masarufi?
Kin ga wato dogaro da irin waɗannan canje-canje da ake samu, duk mutumin da ya ɗauki kuɗin sa ya je siyo wannan kaya misali, mu karan kanmu wallahi akan musamman kayan masarufi abin yana ɗaure mana kai sosai. Duk da dai an ce wai kamfanonuwa suna samun tallafi daga wajen gwamnati, amma kamfanonuwan nan idan muka tambaye su ce ba wani tallafi da suke samu daga wajen gwamnati. Saboda haka su kullun kayan raw material ɗinsu ko kuma ce abin da suke amfani da shi wajen siyo waɗannan kayayyaki, kullum wannan dala ita ma ta shafe. Sai ka ji an ce duk mutumin da ya siyo kaza zai ce maka ai wannan abu nan daga waje ake siyo shi. Saboda haka wannan dalili ya sa dole wannan kaya ya zamanto cewa ya samu ƙarin farashi.
To yanzu ya za a samu sauƙin wannan rayuwa? Wace shawara kake da ita wa gwamnati, musamman tunda kusan za a ce wuƙa da nama ita ce ta yadda talakan Najeriya zai samu sauƙin rayuwa?
Na farko shawarar da za mu ba gwamnati shine ta dawo da wancan tallafi da take ba 'yan kasuwa wannan dala. In dai har za a dawo da wannan daloli, misali a ce yau a ce yadda aka saba ba wa 'yan kasuwa waɗannan daloli duk lokacin da za mu siyo kaya daga waje a ba mu wannan daloli a farashin da ya dace, ba wai farashi na gwamnati irin mai tsada wanda yake muke siya a waje ba. In dai za mu same shi cikin wannan kankanin farashi, to in Allah ya so ya yarda ko za mu kaya zai sauka wallahi. Na farko. Sannan na biyun su, magana ta gaskiya fi sabilillahi, kullum magana nan da ake na maganar tallafin nan da aka cire, wallahi yana daga cikin abin da ya haifar wa da ƙasar nan mummunan matsaloli gaskiya, wanda yake mu a babban fatan mu shine ko yaya ne gwamnatin da za ta ɗan yi ribashin wani ba a cikin wannan tallafin nan.
Na mai
Gaskiya gaskiya wallahi. Inda gwamnati za ta duba ta ga ta ɗan yi ribashin wani abu akan wannan tallafin man nan, in Allah ya yarda gaskiya mun tabbatar da cewa za a samu sauƙin rayuwa.
Kowane hali 'yan Najeriya ke ciki da tsadar rayuwa? Mr. Mark Amani ya ce talakawa a ƙasar sun shiga matsatsi.
Da fa masara fa cewa ake ma abincin jakuna ne da dawakai. Amma yau masara, gaskiyar magana, ba mu san halin da muka samu kanmu ko musamman abin da za mu yi, balle ko magana uwa uba shinkafa. Yanzu shinkafa fa a taƙaice irin na gwamnati nan kusan 3,000 a wurin su wuraren.
Tiya ke.
Wanda da ba tiya ƙwarai da gaske, idan in kika sami minti 30 ma za ki yi ƙirga shinkafa mudu guda cikin awa ɗaya, kuma akan 3,000. Masara ko ba ta tabuwa yanzu. Saboda haka abin da za mu yi kira shi shugaban kasa, waɗanda suke sauraro suke kai ma rahotanni irin wahalar da mutane ke sha. Kai a taƙaice kai asibitoci ma ba sa ganin gawaki a yanzu irin yadda yunwa take ganin gawaki. Don gaskiya mutane mutuwa suke kawai dama saboda yunwa. Don Allah shin shugaban kasa da masu bashi shawarwari da gwamnoni suna ma a kallon abin da ke faruwa kasan nan ko kuwa? Domin halin da muke ciki to ya guji misali a mutane suna cikin bala'i na gaskan gaske, domin waɗanda suke cin abinci sau biyu a yanzu a Najeriya wallahi ba su fi a ƙirga su ba.
Matsatsin da talakawan suka shiga shine ya sanya ƙungiyar kwadago a Najeriya shiga zanga-zangar lumana tun daga jiya Talata zuwa yau Laraba don bayyana halin da al'umma ke ciki na tsadar abinci da sauran kayayyakin masarufi. Yanzu kuma ga shawarwari.
Sunana Alhaji Bilyaminu Isa Jibrin, na zama a Lafiyan Bare-Bari a ƙarƙashin jihar Nasarawa. Wannan hali da Najeriya ta samu kanta a ciki, na farko tukuna za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma dole ne mu 'yan Najeriya mu nemi mafita. Yau ƙasar da ta yi asali a wurin noma da ciyar da ƙasanta, wadda mafi yawancin kayayyaki na arziki da aka gada a Najeriya yau da noma aka yi su. Amma yau ɗan Najeriya yana neman abin da zai ci ya rasa. Wato babban matsalar mu a Najeriya, inda yana so a kawo mafita hajiya, ya dace dole gwamnati su tsaya da gaske su kula da kamfanoni da suke yin production a Najeriya. Na farko kamar shinkafa, muna da kamfanoni sama da kusan 50 a ƙasar nan, wanda kashi 70 a cikinsu sun daina noman. Sai dai samu iyayenmu a ƙauye su ba su iri su je su yi noma, su su sayi irin daga tsaban daga wajensu. Kin ga wannan abun ya gurgunta kaya a kasuwa, ba za talaka ba zai yi noma ya kai kasuwa dan uwan shi ya siya ba, sai dai a yi a kaiwa kamfani su saya. To kin ga babu a kasuwa, dole sai abin da kamfani suka yi deciding ne za su sa. Kuma tuntuni mai girma shugaban kasa ya magana Economic Council, dole a samu Economic Council za su tsayar da za su supply, za su riƙe farashin kaya wadda inda ya kama a ƙara to sai wannan kwamiti din sun yadda. Yanzu kinga kamfanoni sun ƙi su yi noma, kai kayi noma sun karɓa a wurinka, to ya za ka samu da sauƙi?
To kamar a jihar ku ta Nasarawa akwai kamfani da take noma shinkafa, ba a samu sauƙi a wurin?
Kamar mu a jihar Nasarawa, Olam bata taimake mu ba. Saboda tana da hekta da ya kai kusan 160 kuma filin noma ne. Amma ta bar noman tana shiga ƙauyuka kamar su Azara, kamar su Awai, kamar Doma ɗin, kamar Nasarawa, kamar ɓangaren Plateau da sauransu. Za su raba iri. In sun raba iri sai su ce to za ku ba mu buhu, za ku wannan irin zai fita muku da buhu 100, buhu 50 namu, buhu 50 kuma naku, amma naku ɗin ma mu za mu siya. Kin ga yanzu da duk gudun mu a garin nan in aka rasa abinci a Lafiya za a je Azara, za ka samu shinkafa 700, 600. To yanzu Azara in an sayi shinkafa a Lafiyar 1,500, Azara sai a saya 1,700. Saboda sun yi noman amma ba su iya ci ba, sun sayarwa kamfani. Mun yi ƙoƙari mu ga cewa mun samu gwamnati mun gaya musu cewa Olam ta dinga yin noman ta kamar inda ta saba. Bayan wannan wahalar na tare da mu, yan uwanmu da suke da dama a kasuwa sun cire imani a zuciyarsu. Saboda ni ne na sayi kaya jiya 10,000, yau abokina ya saya 15,000, sai ya sa nashi ₦30. Kaga da na saya jiya ɗin nan nawa naira 25 ne ina sayarwa. Sai ya ce tunda wannan ya saya 30, ya sayarwa 30 ne ma 30 din zan saya. Kin ga inda ana samun damuwa kenan. Shine hawan ya zama kamar competition, kowa na sayar da kayan a inda zai sha ga dama. Kuma wannan ba daidai ba ne. Yawa, amma abin da yasa gaskiya magana shine ya kamata gwamnati su fito su inganta harkoki da ya dace a yi. Maganar cewa wai a ɗauka gwamnati ta cire kuɗi ta sayo shinkafa tana rabawa mutane kyauta ba shi ba ne. A rage farashi, kowa ya saya da kuɗi. Kin san da akwai abin da ake kiran shi national supply. A kawo shinkafan a tara a national supply. Kai idan ka da 1,000 ka je national supply ka ba da shi a baka mudu ɗaya. Dan kasuwan da bai rige ban ya ci gaba da hawar da nashi zai rige mishi ai. Yawa, to wannan shine in an yaka za a taimaki ɗan Najeriya. Sai ma'aikaci ya samu albashi daidai kafin economy na kasan zai zama stable. Amma idan ma'aikaci na karɓar ₦30,000 a kwana 30, yana biyan bil ɗin wuta 40,000 ko 50,000 ko 30,000 a kwana 30, kin ga albashin shi ma ba zai kai shi ko ina ba.
Masu sauraro, a nan shirin zamantakewa na wannan mako ya kawo ƙarshe, sai wata Laraba in Allah ya kai mu zan dawo muku da wani sabon shiri. Yanzu a madadin waɗanda kuka saurara da duk waɗanda suka taimaka wajen kawo muku shirin, ni da na gabatar Zainab Babaji nake cewa mu huta lafiya.
Dan Allah ku zo mu ɗau hanyar gyara dan tana cikin.
A gaida Zainab Babaji, yanzu kuma ga labaran duniya a taƙaice.
Yayin da masu shiga tsakani a ƙoƙarin cimma matsayin dakatar da buɗe wuta a yaƙin da ake a Gaza gabanin fara azumin watan Ramadana a watan Maris ke ƙara ƙaimi, wasu masu kada ƙuri'a a zaɓen fidda gwani a jihar Michigan sun nuna wa shugaba Joe Biden fushinsu kan yadda yake goyon bayan Isra'ila a yaƙin da ya halaka kusan Falastinawa 30,000. Sakamakon zaɓen fidda gwanin da aka yi ya nuna kashi 13 cikin 100 na 'yan jam'iyyar Democrat a jihar ta Michigan mai mahimmanci a zaɓen Amurka, wacce har ila yau take ɗauke da ɗimbin Laraba Amurkawa, sun kada ƙuri'ar yin gargaɗi ne ga Biden ƙarƙashin wata fafutuka da suka yi wa lakabi da Listen to Michigan don tursasawa Biden ya amince da matsayin dakatar da buɗe wuta a yaƙin. Halin da ake ciki, Isra'ila ta ce ta kai wasu hare-haren sama da suka auna makaman ƙungiyar Hezbollah a kudancin Lebanon, sannan ta kakkaɓe wasu hare-haren rokoki da aka harbo mata daga Lebanon ɗin. Dakarun Isra'ila sun kuma ba da rahoton cewa sun kai sabbin hare-hare a yankin Khan Yunis da ke kudancin Gaza da kuma kutsa kai ta ƙasa a yankin da arewacin Gazar. Ma'aikatar lafiya a Gaza a yau Laraba ta ce aƙalla mutum 76 ne hare-haren na Isra'ila suka ritsa da su. Ta ƙara da cewa zuwa yanzu jimillar Falasɗinawan da aka kashe ta kai 29,954, sai kuma mutum 70,325 da suka ji rauni tun bayan barkewar yaƙin a watan Oktoba. Dakarun Amurka tare da haɗin gwiwar ƙawayen ƙasar sun ce sun kakkaɓo jirage mara matuƙa guda biyar da mayaƙan Houthi suka harba a tekun Maliya a daren Talata. Sashen ba da umarni na rundunar sojin Amurka ya ce an harbo jirage mara matukan ne daga yankunan Yemen da mayaƙan na Houthi da ke samun goyon bayan Iran suke da iko da su.
Masu sauraro, da takaitattun labarin muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. An jima da dare da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, wato 8:30 kenan agogon Ghana, za mu sake dawo da wani sabon shirin. Yanzu a madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu, musamman Mahmud Lalo da ya karanto labarai da kuma Julie Leathers Gresham da ta ba da umarni da ma injiniyan mu na yanzu Carl Stalin, ni Muhammad Hafiz Baballe ke cewa ku huta lafiya, sai mun haɗu insha Allahu a cikin shirinmu na dare. Yanzu kuma sai a gyara zama a saurari shirin Yau da Gobe.